To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu bibiyan mu da kallon mu a wannan shafi namu mai albarka, barkanmu da warhaka. Sannun mu da arzikin kasancewa da ku a wannan lokaci mai albarka. Da fatan mun kasance cikin ƙoshin lafiya. A kafin mu sake muku wannan bidiyo, akwai ɗan tsokaci kaɗan da za mu yi, kuma sai mu sake muku shi, wanda daga ƙarshe kuma sai mu ga to me ya kamata mu ƙara tofa albarkacin bakinmu. Wato wannan bidiyo da za mu sake muku a yanzu, bidiyo ne wanda ya jawo cece-kuce, musamman wato ya jawo cece-kuce a gurin wasu daga cikin 'yan Izala da Salafiya, musamman waton ɗaliban Dr. Idris Abdulaziz. Wato cece-kucen da ya jawo shine inda suka hango Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota a gurin ta'aziyya na ita wannan baiwa Allah, mahaifiya ga Malam Yusuf wanda aka fi sani da Asadus Sunnah. To ganin shi Sheikh Mai Ɓarota a wannan guri inda ya zo ta'aziyya ya jawo cece-kuce a gurinsu, duba da Dr. Idris Abdulaziz bai daɗe da rasuwa ba, inda aka zo ake tambayansa menene matsayin 'yan Tijjaniya dangane da watan abin da ya shafi addu'a na ɗan ɗariƙan Tijjaniya ga mutum wanda yake irin Dr. Idris Abdulaziz, inda yake ba da fatawan cewa Shehu Tijjani yana cewa man sabbana mata wa lam yatub mata kafira, duk wanda ya zage mu kuma ya mutu bai tuba ba, to lallai zai iya mutuwa a kafiri. Inda shi Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota a iya yaƙini da yake da shi cewa Shehu Tijjani lallai ba zai faɗi magana wanda take ta son zuciya ba, a iya yaƙini da yadda da yake da shi na Shehu Tijjani, to ya san abin da Shehu Tijjani ya faɗa gaskiya ne, kuma yana da yaƙini akan cewa Idris Abdulaziz ya mutu a irin wannan yanayi na ƙiyayya ga Shehu Tijjani da kuma zagin Shehu Tijjani da cin mutuncin Shehu Tijjani da watan aibata dukkan wanda yake da alaƙa da Shehu Tijjani. Yana daga cikin hujja da shi Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota ke dogara da ita akan wannan magana ta Shehu Tijjani, cewa na farko Shehu Tijjani dai jika ne na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To idan kuwa aka ce mutum jika ne na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, baka buƙatan dogon nazari, in dai har ka yarda da gaske shi ɗin jika ne ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, to abu ne wanda yake a fili, ko da kai ɗan ƙur'aniyun ne, ka yarda da cewa taɓa jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abu ne wanda zai iya kai ka ga halaka, abu ne wanda zai iya kai ka ga shiga wuta. Domin ko da wanda suka yi imani da Ƙur'ani zalla kaɗai ba su yarda da hadisi ba ne, sun yarda akwai ayoyi a cikin Alƙur'ani mai girma wanda yake ishara zuwa ga girman watan iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To musamman wanda kuma wato ya tabbata cewa bayan su iyalai ne ga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma su ɗin na musamman ne, tunda in an ce jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to zuriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun daga wancan lokaci har zuwa zamanin yanzu ba za ta taɓa yankewa ba. To amma har hakan za ka samu wani ya fi wani daraja, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake faɗa a haƙƙin annabawa, ce tilka rusul faddalna ba'dhum ala ba'd minhum man kallama Allah, cewa su manzanni Allah ya fifita shashin wasunsu akan wasu. To haka nan dukkanin nau'i na mutane suke, ko da suna da wani abu wanda ke iri ɗaya ne, to za ka samu ta wani ɓangaren wasu sun fi wasu fifiko. To haka ne su ma iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke, dukkan su in ka haɗa suna da wani daraja irin nasu, to kuma a kasatan a keɓe za ka samu wasu daga cikin suna da wata daraja na musamman akan wasu. To shi Shehu Tijjani waliyin Allah ne na musamman daga cikin manyan waliyai.
Sannan gashi sharifi ne, jikan Shehu Tijjani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda iya itiqadi na shi Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota ya yarda da wannan duka. To Dr. Idris Abdulaziz kafin barin shi duniya kowa ya sani akwai wasu abubuwa da ya lissafo wanda ya tabbatar da cewa wannan abun aƙidansa ne, kuma akan haka zai mutu, kuma ko bindiga za a sa masa ba zai taɓa canza kan haka ba. To Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota yana da yaƙinin cewa Dr. Idris ya mutu akan wannan tafarki. To don haka duk wanda ya mutu akan irin wannan tafarki, to lallai shi ya fi ya zaɓi maganar Shehu Tijjani akan wancan mutumin. Na farko kenan. To ba ma wannan ba ne abin ji. Idan mutum yana da irin wannan aƙidan ya ɓoye kayansa a ran shi, wannan Allah shi ne kaɗai masani, dama abin da ya bayyana maka a zahiri aka ce kai amfani da shi. Ko wannan shi ne abin da yake a bayyane, a cewa umirna an nahkuma biz zawahir wallahu yatawalla sara'ir. Mu an umarce mu mai hukunci da abin da ya bayyana mana ne, amma abin da yake a ɓoye Allah shi ne majibincin wannan. To abin da ya bayyana dai a taƙaice wa shi Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota akan Dr. Idris Abdulaziz shine mutum ne mai kafurta Shehu Tijjani, mai zagin Shehu Tijjani, mai kafurta dukkanin wanda suke da alaƙa da wannan zirin, kuma ya mutu akan haka. To wannan shine a hukuncin da ya yanke wa Dr. Idris Abdulaziz, kuma waƙi ya tabbatar da haka, tunda ta a lokacin da aka yi bama-bamai akan 'yan maulidi na Tudun Biri, ya fito ya bayyana, shi kaɗai ne malami a cikin ɓangaren Izala da ya zo ya bayyana abu mai kama da farin ciki dangane da su, inda ya nuna cewa sun mutu gurin bid'a, sun mutu suna bautan Tijjani, sun mutu suna bautan Inyasi, sun mutu wajen kiran Ya Husaini. Maimakon ya nuna alhini a kansu ko da ba ma musulmai ba ne, irin ibtila'in da ya faɗa musu sai zamto a'a ya zo yana kushe su akan cewa sun mutu gurin bautan Tijjani, sun mutu gurin bautan Inyasi, ya zo yana nuna farin ciki akan haka. To waƙi ya nuna irin wannan. Sannan lokacin da ɗaya daga cikin 'ya'yan Sheikh Ɗahiru ya rasu, watan Dr. Hadi, an sa malamai da ɓangare dama sun masa ta'aziyya, inda nan ma ya fito ya ta faɗa don me za a samu wasu suna kiran kansu Ahlus sunna za su zo suna ma Shehu Ɗahiru ta'aziyya. Ya nuna hakan ba daidai ba ne, ya nuna hakan kamar wani babban kuskure ne. So irin waɗannan dalilan da suna da yawa da yake nuna cewa Dr. Idris ya mutu a irin wannan tafarki na lallai shi a gurinsa duk wani wanda yake ba ɗan tafiya irin nashi ba, musamman wanda suke da alaƙa da ɗariƙu ta ɓangaren Tijjaniya, Ƙadiriya da wanda suke ɓangaren Shi'a, musamman ire-iren wayannan tafiyan, to cewa lallai su mushrikai ne, arna ne, kafirai ne. So wannan ya daga cikin dalili da ba wani dalili zai taso kuma wanda suke da alaƙa irin wannan su masa addu'an Allah ya ji ƙanshi ko wani abu irin wannan. To mu bar wannan ma. Abu na gaba daga cikin dalilai da ya sa kamar Mai Ɓarota ya kawo wannan hujja, ko kuma wasu daga cikin malaman ɗariƙa sai ganin shi Dr. Idris bai kamata za su na ɓata wa kansu ba lokaci akan yi masa addu'a ba, shine akwai kalamai da ya nuna a irin tafiyarsa baya buƙatar taimakon wani, baya buƙatar kaza, wanda duka malamai lokacin da ya zuwa wannan maganganun sun ittifaƙi ta kowane ɓangare, hatta a cikin ɗalibansa an samu wanda a ɓoye sun bayyana wa duniya cewa lallai ba sa tashi akan wannan tafiya, inda yake faɗin wasu maganganu wanda irin wannan maganganun akwai ƙarancin ladabi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda irin wannan maganganun za su iya jawo dukkanin matsala wanda ake tunani ma da wanda ba a tunani, wanda kuma ya nuna cewa shi tafiyarsa ne haka nan, wanda rashin ladabin nan da yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ake magana akai, wanda daga ƙarshe ya juyar da maganan cewa wai shi ai tauhidi yake magana, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, akan wannan ne aka samu ido ake kyaransa, ake duk abin da ake masa, wanda duniya ta riga ta tabbatar da cewa ba akan wannan ba ne, canza maganan yayi. Canza maganan yayi, wanda in maganan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in kullum muna ƙara faɗa, duk musulmi akan haka yake, duk musulmi, duk wanda yake musulmi ya da cewa A gurin Allah kaɗai ake bauta, kuma a gurin Allah kaɗai ake neman taimako. Shi istigasa, wanda suka yi yadda da istigasa, to dama sun yadda istigasa. Me istigasa? Shine ka nemi Allah ya maka wani abu albarkacin wani. To wannan abin da Allah zai maka albarkacin wani ba yana nufin wancan wani ka roƙa ba, ba kuma yana nufin wannan wani shi ne yake da tasiri akan yiwuwan abun ba. A'a, shi tsani ne da zaka bi saboda kusancin shi da Allah da ya fi ka da shi, to Allah zai maka albarkaci. Wanda suka yarda da istighatha ba suna nufin wannan hakikatan shi ya maka ba, komai Allah yake yi, sai dai suna roƙon Allah ya musu ne albarkan wannan saboda yana kusa da Allah. Kamar yadda ayar Qur'ani ta tabbatar cewa ana yin tsani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma da aya ta tabbatar cewa walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasulu lawajadullaha tawwabur rahima. Ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, inda bayi za su zalunce kawunansu sai su zo gurinka su nemi gafaran Allah, kuma zan Allah ya nima musu gafara, to da sun samu Allah mai yawan gafara. To ma'anar istighatha kenan, ka fake albarkan wani Allah ya maka. To kaga wannan Qur'ani ya tabbatar da wannan. To da haka masu istighatha sun yi imani da cewa ba wannan da kai tsani da shi ne zai maka ba, Allah shi ke yi. To da haka akwai saɓanin istighatha tun kafin wannan lokacin iyaka na abin da ya ƙirƙiro ɗin nan na cewa wai shi abin da yake iyaka na abu ne, alhali maganganu ne yake siffata manzon Allah da su wanda ba daidai ba, wanda an yi ittifaqi akan haka. To da haka kun ga anan za ku ƙara tabbatarwa cewa ba matsalar istighatha ba ne, saboda matsalar istighatha an daɗe ana yin ta, kuma akwai littattafai, kuma kowa riga san tsakanin 'yan ɗariƙa da 'yan salafiya da 'yan izala duka akwai saɓani. Daman waɗannan sun yarda da istighatha, waɗannan ba su yarda ba, akwai wannan saɓanin. To da haka wancan rigiman ana yin ta ne akan gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam magana. To shi ma wannan abun ya ce shi aƙidarsa ne kuma aka zai tafi. To shi ma yana daga cikin abun da ya mutu a kai, wanda shi ma yana daga cikin dalilin da Sheikh Murtala Ɓata ya ganin akan wannan ba zai na masa gafaran Allah ba, da shi da ire-iren masu ganin cewa Dr. Idris ya mutu akan irin wannan. Akwai abubuwa da yawa wanda suke kama da wannan. To idan muka dawo ta nan ɓangaren shi Sheikh watan Musa Yusuf Asadus Sunnah, shi kuma za mu ga akwai ɓangarori da dama da yake da bambanci da 'yan ɗariƙa. Akwai wasu abubuwan da ke gani suna aikata ko bid'a ne ko wani irin wannan, amma akwai ɓangarori da dama inda sun yi daidai da 'yan ɗariƙa ɗin. Ta ɓangaren girmama iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, nan ya yi daidai da tafiyan 'yan ɗariƙa, wanda Dr. Idris ya saba da 'yan ɗariƙa kan wannan ɓangaren, kuma akwai maganganu marasa daɗi ake ji a bakin shi akan wannan ɓangaren, wanda tsakanin Dr. Idris da Asadus Sunnah sun yi martani mai zafi a wa junansu akan wannan ɓangaren. Na farko, yana daga cikin abin da sa 'yan ɗariƙa suke ma Asadus Sunnah kara kenan, na farko ta ɓangaren iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan yadda Idris suke kallon 'yan ɗariƙa dukkan su mushrikai ne da kafirai ne da sauransu, Asadus Sunnah ko da yana kallon wasu da irin wannan kallon, to amma mafi yawan wanda suke zuwa gaban sannan su masa ta'aziyya ba sa daga cikin wanda yake musu irin wannan kallon, domin a lakcocin shi da dama ya bayyana irin wannan abubuwan. Sannan akwai abubuwa da yawa wanda a gurin Dr. Idris yana ganin kafirci ne 'yan ɗariƙa ke, amma Asadus Sunnah shi a gurin shi na ganin wannan bai kai a ce kafirci bane, amma dai suna aikata saɓo ne. Akwai kuma irin 'yan ɗariƙan da ya ware wanda a gurin 'yan ɗariƙa ma wannan daman ba 'yan ɗariƙa ba ne, su kansu 'yan ɗariƙa suna musu kallon cewa ba musulmai ba ne masu irin wannan aikin, kuma ba 'yan ɗariƙa ba ne, ba musulmai ba ne, balantana masu zama 'yan ɗariƙa. Duk wanda zai wannan aikin in dai yana sane yake yi, to ba musulmi ba ne, balantana maganar shi ɗan ɗariƙa ne. Wanda shi Asadus Sunnah irin su in ya kira su da duk sunan da ya ga dama, da mu wannan yayi kama da su, wannan ba matsala ba ne. Hatta gurin 'yan ɗariƙan dama, 'yan ɗariƙa ma ba sa ganin su a cewa musulmai ne, balantana je magana 'yan ɗariƙa. Saboda kowa san mai ɗariƙa abu ne wanda suke koyar da bautan Allah tsantsa, kaɗaita Allah da kuma zuwa ga Allah, da fakewa a cikin al'amarin Allah da kuma ƙaunar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
To wannan shine. To yana daga cikin dalilin da ya sa shi Sheikh Mujtaba Ɓaro yanzu ka gan shi kane kane a gurin ta'aziyyan mahaifiyar Asadus Sunnah, kuma da sauran 'yan ɗariƙu da suke ta miƙa ta'aziyyan su. Babban abin da ya sa ake ganin su ko suke ta miƙa ta'aziyyan su shine musamman a wannan lokacin ana kan wani ƙadami da aka zo ne ana tattaunawa akan iyayen ma'aiki Annabi alaihi salatu wassalam, inda wasu musamman ɗaliban Idris ɗin da ire-iren suka tsaya su ma suka fito da abin wannan ƙadiyan. Lallai iyayen manzon Allah ba ma maganan wai sun mutu lokacin kafin annabta manzon Allah sallallahu ba, a'a, kawai kai tsaye suna kai su wuta ne su kafirai, a'udhu billahi, da maganganu marasa daɗi akan su, wanda wannan maganganu ya cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Kuma innal ladzina yuzuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah. Allah ya riga ya yanke hukunci cewa masu cutar da Allah da manzansa, ma'ana masu cutar da manzon Allah kenan, to Allah ya tsine musu a nan duniya da lahira. To ana kan wannan ƙadiyya inda shi Asadus Sunnah ya ja ya tsaya tsayin daka akan duk wanda suke da wannan aƙida ta zagin iyayen manzon Allah baya tare da su, kuma ya zaɓi ya kiyaye mutuncin iyayen manzon Allah ko da shi nashi mutuncin sa ga babu kai, shi baya ganin mutuncin shi akan komai. In dai har zai iya tsayawa mutuncin iyayen manzon Allah su tsaya, shi a rasa ganin nashi, to shi ba komai ba ne, hakan daidai ne. To wannan yana daga cikin abin da ya faranta wa 'yan ɗariƙa rai, ya sa suka tsaya tsayin daka wa shi Asadus Sunnah wajen su ga suna masa ta'aziyya, kamar yadda wato ya tsaya ƙyam wajen kare mutunci da martaba na iyayen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To shi ma Allah ya kare mai mutuncin nashi iyayen, kuma Allah ya sada su da rahama. Wanda na tabbata Asadus Sunnah ko a faɗa a zahiri ko kar a faɗa, wannan abin zai masa daɗi, kuma duk ɗan halar wannan abin zai masa daɗi. Ba ruwan da cewa wannan 'yan biɗa ne, 'yan kaza ne, shi ina dole na san zai ji daɗin wannan abu. Sannan yana bugu da ƙari bambancin shi Idris da Asadus Sunnah. Shi dama Idris bayan rasuwansa, tun kafin a je ko ina, ɗaliban suka fara cewa ba sa buƙatan addu'an wani ɗan biɗa, ba sa buƙatan kaza kaza da wannan. Sannan akwai abubuwa da yawa wanda a gurin shi Dr. Idris yake ganin kafirci ne, shirka ne, a gurin kuma Asadus Sunnah yana ganin wannan mu'amalan ba haka ba ne. Misali, babu yadda za a yi shi Idris ya yadda kai mu'amala da wani wanda ba irin shi ba, ma'ana ba ɗan izala ba, salafiya ko wanda ba salafiya ba, yana ganin hakan kafirci ne, hakan shirka, hakan ba daidai ba ne. Amma shi Asadus Sunnah a shi yadda zai iya mu'amala da kai yanda kana na matsayin ka ɗan ɗariƙa ko ma ɗan menene, shi yana matsayin shi ɗan izala, amma ba matsala ba ne ku yi wata mu'amala irin wannan. To wannan shi na taƙaice. Na ɗan yi dogon ta'aliki a kai, ban so ta'aliki ya kai haka ba, to amma dalili ne ya kama sakamakon yadda muka ga, tunda mu muna da shafuka, muna ganin wasu shafuka na social media tun daga kan YouTube, TikTok, Facebook da sauransu dai, inda muke ganin suna yaɗa abubuwan da suka ga dama, suna kuma maganganun da suka ga dama. To gwara su ji daga bakinmu cewa ga manufofinmu, ga kuma inda muka dosa, ga dalilanmu da sauransu, domin mu ma namu saƙon mun san in bai kai wani gurin ba zai kai wani gurin insha Allah. Kamar yadda nasu saƙon mu ma su suke abun yake iso mu, to mu ma su riƙa ganin namu saƙon domin su san dalilanmu, su san kuma menene bambancin. To wannan shine ɗan kaɗan daga cikin ta'aliƙin da za mu yi, sannan kuma sai mu sake muku bidiyon mu ƙarasa kallon abin da yake faruwa zuwan shi wannan babban malami Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota ɗin. To Allah dai ya samu dace. Sannan shi Asadus Sunnah shi kanshi a yanzu mun ga yadda suke tagging ɗinsa, suke gaya masa maganganu cewa gashi nan an zo gurin ta'aziyyar shi ana karanta salatul fati, ana kaza ana kaza, wannan biɗa ne, wannan shirka ne, kaza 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 da sauran maganganu dai marasa daɗi wanda dai suna ta faɗa. Wanda na san in ba ya kai zuciya nesa ba, ƙarshe bayan gama wannan rububin, to wasu abubuwan fa sai ƙarshe sai ya zo yana mayar da martani a kansu. Wanda su masu irin wannan abubuwan dama su ba su da wani abinci da wuce irin wannan fitintunu, su sun fi son kullum a ta irin wannan rashin zaman lafiya. Wannan ya tsokani wannan, wannan ya zagi wannan, wannan ya ci mutuncin wannan. Su a gurin suna ganin wannan shine addini. To Allah ya kyauta.
Wanda idan aka cire irin wannan cece-kucen da wannan zage-zagen da wannan surutun, to su fa ba su da sauran hanyar cin abinci. Sun mai da shi shine hanyar cin abincinsu, sun fake da wannan, suna ƙaryan addini, amma kuma kawai dai neman duniyarsu suke yi. To Allah dai ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Kuma kullum irin waɗannan mutanen su za ga duk wata hanya da za a bi na ga musulmi sun haɗa kai an zauna lafiya, sai ka ga suna cewa ai ba za a haɗa kai da 'yan bid'a ba, 'yan waye waye da sauransu. To Allah dai ya kyauta, mu dai je mu kalli bidiyon dai tare da ku, in akwai wani abu ma sai mu dawo akan shi insha Allah. Muna muku fatan alkhairi, ku mana sharing ɗin wannan bidiyo, mun gode.
Kamar yadda aka sani, muna wurin karɓar ta'aziyya na mahaifiyarmu, mahaifiyar Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mata. Akwai baki da suka samu zuwa yanzu. Akwai mai girma Dr. Ramalan Yaro, tsohon gwamnan jihar Kaduna. Akwai kuma Dr. Nasib daga Abuja, akwai Malam Rabiu Almisiri. Muna muku barka da zuwa, muna fatan Allah ya saka muku da alkhairi. Akwai Malam Mustapha mai farota, shi ya zo jiya. Da haka shi da to karamu. Da haka a gurguje za mu ba shi mai girma a Dr. Muktar Ramalan Yaro ya gabatar da ainihin ta'aziyyarsa ga malam.
So, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Wannan ba ƙaramin rashi muka yi ba na mahaifiyan Malam Musa Asadus Sunnah, kuma uwa ce a gare mu baki ɗaya, kuma akwai kyakkyawan ma'amala tsakaninmu, kuma Allah ne bai kaddara cewa za mu taɓa haɗuwa ni da ita ba, amma dai mun sha magana a waya, a wayan malam. Kuma Allah ya gafarta mata, Allah ya mata rahama, Allah ya haska kabarinta, Allah ya sa kabarinta yana cikin dausayi ne na aljanna, Allah ya kare kabarinta daga cikin ramuka na wuta. Kuma abubuwan da malam yake yi, na san daga nan har ya zuwa lokacin da malam zai bar duniya, har bayan barin shi duniya, ita ma tana da kwamishin akan dukkan na abubuwan da yake yi na wayar da kan al'umma da faɗakar da mutane da kuma yin wa'azi akan addini. Saboda haka Allah ya ƙara haƙuri, Allah ya ƙara haƙuri, kuma Allah ya sa wannan ya zama sila na malam ya ƙara dagewa akan daidai, kuma ya tabbatar mutane sun tsaya akan daidai, kuma Allah ya sa muna tsaya akan daidai din. Allah ya karɓi rayukanmu na musulmi na ƙwarai, kuma Allah ya sa mu cika da imani baki da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka da alkhairi. Da haka a gurguje za mu ba Malam Nasib shi ma sai a mayar da abin magana ga malam insha Allah ta'ala.
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Muna miƙa ta'aziyyar mu a kan wannan babban rashi na mahaifiyar babban malamin mu. Muna fata Ubangiji subhanahu wataala ya gafarta masa. Wannan rashi ba ƙaramin rashi ba ne ba. Idan muka duba girma da kuma irin matsayi da mahaifiya take da shi, ko a cikin nassoshi na shari'ar musulunci da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, lokacin da aka tambaye shi ma wane ne ya fi haƙƙi, ya fi cancanta wurin kulawa, sai ya gabatar da haƙƙin mahaifiya. Aka ƙara tambayar sai ya ce mahaifiya, aka ƙara tambayar sai ya ce mahaifiya, sannan ya ce mahaifi. Muna fata Ubangiji subhanahu wataala ya gafarta mata, ya yalwata mata kabarinta, ya kuma ba wa malam ladan da haƙuri da kuma rashinta, ya kuma sa mu rabu da namu iyayen lafiya gaba ɗaya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Na'am, bismillah, walhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man wala, amma ba'd. Kullu ibn untha wa in talat salamatuhu yawman ala alati alhadba'i manqulu.
Wa idha hamalta ila al-quburi janazatan fa'lam bi annaka ba'daha mahmul. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi wa ɗan uwanmu, malaminmu a Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah ta'aziyya ta babbar rashi da ya yi ta mahaifiya, wacce a doron ƙasa babu wata mai girman haƙƙi a kan ɗa sama da mahaifiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar masa da wannan ibtila'i, wanda ibtila'i ne akan kowa kuma zai faru da shi. Domin addu'a na mahaifiya, duk abin da za ka yi da duk abin da kake nema, idan ka samu addu'an mahaifiya, to babu wata addu'a da take maye bayanta. Ko Uwaisunul Qarani, falalar da ya samu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa sahabbai, kana barran li ummihi. So idan Allah ya ɗauke maka mahaifiya, kaman wani jigo na rayuwarka ne aka ɗauke. Yanzu addu'arka da duk wani wanda zaka kyautata wa alkhairi ya shi maka albarka, yanzu bayan nata ne. Saboda haka lalle Sheikh Musa ya yi babban rashi da mu duka. Mahaifiyarmu ce ƙwarai da gaske. Ba a ɗaukan lokaci sai mun gaishe ta, sai mun buƙaci addu'anta. So saboda haka Allah ya ƙara mana haƙuri gaba ɗaya akan wannan rashi da muka yi. Wa'azzika la anni ala tama'in min al-kuludi, walakin sunnat ad-dini, famal mu'azza bi baqin ba'da mayyitihi walal mu'azzi walau asha ilahini. Dole ne za mu tafi, ita ta tafi kuma nace yayi kyau. Hadisi ya tabbata, duk mutumin da ya rasu, mutanen da suke wahada Allah suka kai 40 suka halarci janazarsa, ana kyautata masa zato, wato Allah zai masa wato rahama da wa'innan mutane, matuƙar ba su zamo masu shirka ga Allah ba. Kowa ya ga yadda wannan janaza ta gabata, lalle muna kyautata zato insha Allahu ta yi nasara, kuma ta bar irin babban iri irin su Sheikh Musa, wanda aikin kenan da'awa da karantar da al'umma, sai sun samu kaso, sai sun samu nasibi na duk alkhairin da ya yada a ban ƙasa. Su ne sila, su ne sababi. Allah muke roƙo da ya gafarta musu tun daga mahaifi har zuwa mahaifiya. Allah ya sa su cikin rauda min riyadil janna. Akwai daga cikin ƴan uwa abokai wanda gashi nan tare da mu, Malam Mujtaba mai ɓarota. Ban yi mamakin ganinsa a wannan ta'aziyya ba, saboda aboki ne kuma makwabci ne na kusa, yana da maƙwabtaka da malam, wanda daga cikin haƙƙul jiwar, kamar yadda muka sani hadisi hasan wanda Imam Bukhari ya rawaito cikin Al'adabul Mufrad, cewa gida 40. To ƙwarai da gaske inda za mu ƙirga gida 40 za mu cimma gidansu, kowa ya san haka. So amma wani zai iya mamaki ko ya ce me ya kawo shi, saboda wasu maganganu a baya da ya yi wurin ɗan uwa Malam Idris Dutsen Tanshi na rashin yardan a ce masa Allah ya ji ƙanshi. To yanzu kenan wato mahaifiyarmu ita ma bata cancanta a ce Allah ya ji kanta ba. Wannan tahaddi ne, wato wani zai iya ɗaukan maganar a kaikaice in an fahimci bayani na. So wani magana in an yi shi a midiya a fahimci kuma yadda maganan yake. So nasiha ne ga shi ɗan uwa Malam Mujtaba mai ɓarota, irin wa'innan kalamai a rage sake su a midiya, a san amfanin su. In mutum ya mutu to tashi ta kai. Annabi ya ce kuffu an mautaku, ku kame mutum daga ya mutu, ku kama baki game da shi, saboda ya isa zuwa ga abin da ya aikata. Lahum lakum ma kasabtum. Allah madaukakin sarki yana gaya mana cewa wa'innan abubuwan da suka gabatar yana gare su, kuma abubuwan da su ma suka gabatar yana gare ku. To zan takaita a nan saboda baƙi da muke da su da yawa. Allah subhanahu wataala ya ji kance gafarta mata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa ashabihi wa badu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mai girma A tsohon gwamnan jihar Kaduna Dr. Ramalan Yero, kamar yadda ya faɗa wajen gabatarwa, lallai lokuta mabambanta na sa kiranta ta waya in haɗa shi da ita su yi magana. Allah subhanahu wa ta'ala bai ƙaddara cewa za su haɗu ba. Kuma ni na san yana daga cikin ɗaiɗaikun mutane saboda ƙaunar da take masa, ƙauna ta dan Allah, musamman ta sa hotonsa aka nemo mata ta ajiye a ɗakinsa saboda ƙaunar da take masa. A ranka ya daɗe, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. A haka nan ‘yan uwa da suka zo, Malam Rabi Almisri da kuma Dr. Nasibu. Ga wani bawan Allah can za a gan shi a baya, ga kai mai gida, hasko shi. Eh, ga shi nan. Da wannan shine Malam Umar Ibrahim, wanda aka fi saninsa da Malam Umar Ladan. Shi wannan bawan Allah, lokacin da mahaifinmu ya rasu muna ƙanana, dan ta bar mu mu bakwai, a mu biyar maza, biyu mata. To huɗu daga cikinmu, ina komanda yake, ya tashi ne? Shi nan, wannan shine yayana, shi nake bi, akwai yayar shi ta mace, sannan akwai wani a gaba. To huɗu daga cikinmu mazan, sanda aka ɗauke mu aka bar nan garin da mu aka kai mu jihar Kebbi, asalin inda mahaifinmu aka haife shi. So lokacin da aka tafi da mu can, ita kuma lokacin tata mahaifiyar tana da rai. Da ta zo nan garin, ta ɗauki amanar ta ta danka a hannun wannan bawan Allah, Malam Umar Ibrahim, wanda mutane suka fi sanin shi da Umar Ladan. So tun mahaifinmu yana da rai suke da kyakkyawar alaƙa da shi. Su Ali sun sani, su Malam Usman sun sani. Duk inda muka haɗu da shi ko sunansa ba na kira, sai dai in ce masa mai gida. To wasiyar da ta bari a kan shi, a kanta, ta uwar kafin ta rasu, saboda yadda ta ga ita mahaifiyarta yana ɗawainiya da mahaifiyarmu bayan mahaifinmu ya koma zuwa ga Allah. Ta ce ga shi nan wannan bawan Allah, duk abin da ya ce mata ta yi, ta yi, in ya ce mata ta bari, ta bari.
10 da rabi.
Kuma in dai abu ba saɓa ma Allah ba ne, in ya ce mata ta yi, ta ƙi, ko ya ce ta bari, ta ƙi bari, wallahi Allah ya isa ba ta yafe mata ba. So wannan wasiyar da mahaifiyarta ita kuma ta yi mata, ta kiyaye. Wannan dalilin ya sa bayan tata mahaifiyar ita ta bar duniya, yana daga cikin mutanen da idan abu ya taso, in dai ya shigo ya zo ya tsaya, wallahi ko bai mata daɗi ba, saboda wasiyar tata mahaifiyar, sai dai in ya fita ta yi kuka, amma haka take haƙuri da abin, saboda kar ta saɓa wasiyar mahaifiyarta. So kuma ko yanzu da za ta rasu ta koma zuwa ga Allah, yana daga cikin abin da ta bari na wasiya gare shi, ta ce mai ya haƙuri, inda ya ɗauko don Allah ya ƙarasa ya ci gaba. So muna godiya, kuma shekaru ne ba wai 5 ko 6 ba ko 10 ko 20, shekaru ne masu yawa haka ake tare da shi. Wannan bawan Allah kuma da mahaifiyarsa da ita, da mahaifiyar wannan da ita, kusan family ɗaya suka fito, tsatso ɗaya suka fito. Mahaifiyarsa takan zo lokaci mai tsawo ta zauna a ɗakin mahaifiyarmu har lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya mata ainihin wato rasuwa. Saboda haka muna godiya gaskiya, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi. Wannan shine yayana, akwai Musbahu wanda ina ganin ya fita benan ko? Benan, a shi can. Wannan gabaki ɗaya a familin shine jikan da yake ya fi kowa girma a gidan, wanda yayar wannan wadda muka fito uwa ɗaya uba ɗaya da ita, ita ta haifi wannan. Wannan dalilin yasa da yawa suke cewa yana kamanni da ni. Wani lokaci zai je wani guri, wani yana mai sallama yana ɗauka ni ne. So in bai ankara ba, shi yana mai magana a madadin ni, ba ni ba ne, to sai ga ya banza da shi. Wani sai ya zo yana complain cewa ya haɗu da ni na mai wulaƙanci.
Bayan kuma ba ni ba ne. So ana samun wannan. So kasancewarsa jika babba a gidan, to a cikin jikoki kuma ta fi ƙaunarsa sama da kowa tsakani da Allah. So wannan yasa takan keɓe shi ta yi maganganun da ni da nake ɗan da ta haifa ma ba ta yi da ni. Takan yi haka. So kuma gaskiya ya yi ƙoƙari. Dan ƙuduntu tsakanin nan akwai lokacin da matarsa ba ta da lafiya, amma wallahi yakan haƙura da hidimar matarsa ya tafi tata hidimar. Haka aka yi. Akwai ƙaramin ƙanin mu sarkin gida, ina Nafi yake? To shi ma haka. To kusan yana daga cikin wanda suna tsaye akan ko dawowa gida bai, shi a can ma yake kwana. So duka yan uwa an yi ƙoƙari da ita kanta mahaifiyar shi wannan ɗin, ita ma garin da take ta baro nan garin, haka suka zauna, kowa ya yi abin da ya kamata. Nasihar da na yi ɗazu ita zan ƙara rufewa da ita ga Dr. Tukur Almanar ya zo, Allah ya saka masa da alkhairi. Cewa duk mutumin da yake da uwa, musamman uwa in tana da rai, da Allah ya yi ƙoƙari ya koma, in yana da alaƙa da ita mai kyau ya ƙara gyara alaƙa, in bai da alaƙa da ita mai kyau dan Allah ya koma ya je ya gyara alaƙa. Wannan kuma da ake ganin sa a shine DPO gidan gayu yanzu haka haliyan, sabon DPO yanzu da aka kawo, ina ganin gab da Ramadana. So wannan kuma membobi ne, kuma gaskiya yallaɓai yana daga cikin mutanen da suke fama da yaƙar abin da ya shafi matsala na rashin tarbiyya a unguwar nan. Kuma dama da na je wani dalili ya kai ni ya ba da saƙo, saboda abin da na je na ganar wa idona abin da yake faruwa a yanzu, 80% na lalacewar yara yanzu wallahi yana da alaƙa da gudunmawar da iyayensu suke bashi. Saboda haka dama ya faɗa cewa lallai a sanar da iyaye su ji tsoron Allah akan haƙƙin ‘ya'yansu da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora musu. Su a matsayinsu na jami'an tsaro hukuma, asalan tarbiyyar yara da gyaruwarsu Allah bai ɗora musu ba farko. Uban da ya je ya auro mace, ya za a yi tarbiyyar da dama shi Allah zai fara tambaya, shi yasa aka ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Saboda haka ranka ya daɗe, muna maka addu'a da fatan alkhairi. Yadda ka shiga wannan aiki na ɗan sanda, Allah kuma ya sa a gama lafiya a ciki. Allah ya ƙara maka muƙami a aikin fiye da ƙoƙarinka. Kuma kamar yadda na faɗa a dunƙule, ina ƙara addu'a cewa da wanda suka rubuta a comment, da wanda suka yi sanarwa, da wanda suka faɗa a baki, ina roƙon Allah bi asma'ihil husna wa sifatihil ula, duk wanda iyayensa suka rage a wannan wajen da wanda saƙon yake kaiwa suna da rai, ina roƙon Allah ya yi masa arzikin rabuwa da iyayensa lafiya. Wanda kuma iyayen sun riga sun gabata, to ina roƙon Allah yadda zai yi addu'a ga nawa iyayen Allah ya musu rahama, shi ma nashi iyayen Allah ya musu rahama. Kuma ina godiya, na gode, Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Daban da ƙauye da ƙauye. Allah ko a irin waɗannan. Alhamdulillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Akramaka Allahu, tawaga ne daga Almanar. Gani nan duka malamai ne daga Almanar. Mun zo mu miƙa ta'aziyar mu a gare ta. Muna cewa azzama Allahu ajrakum wa ghafara li mautakum wa alzamakum as-sabra was-silwan faltasbiru wal tahtasibu fa inna lillahi ma a'ta wa lahu ma akhadha wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. Allah gafarta mata, Allah rahma mata, Allah kyauta makwancinta, Allah haskaka mata. Ina jin baba ma shi ma ya daɗe ko? Allah rahama musu gaba ɗayansu, Allah jikan iyayen kowa da suke nan, Allah gafarta musu, Allah kyauta makwancinsu, wanda suke rayen kuma Allah sa a gama da su lami lafiya. Ga shugabanmu da ya zo shi ma, Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi, kuma akwai nashi magabatan da suka riga, Allah jikansu ya rahama musu, dukkan al'ummar musulmi. Yara kuma Allah Ubangiji ya shirya mana su, wanda aka haifa da waɗanda za aka haifa a nan gaba.
Allah Ubangiji ya saka wa kowa da alkhairi. Shi a shugaba na tsaro da yake wannan wajen, Allah Ubangiji ya taimaka masa da shi da jama'arsa gaba ɗaya. Allah ya shirye su matasan namu da jama'an mu gaba ɗaya, da Najeriyar mu gaba ɗaya, da jihar Kaduna mu gaba ɗaya. Allah ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali da karuwan arziki. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Shi Malam Musa Asadus Sunna, da'awar da yake akan sunna, Allah tabbatar da shi akai, Allah tabbatar da shi akai. Allah Ubangiji ya ba da lada, ya sanya gwagwarmayar da ake yi na fahimtar da al'umma a cikin mizanin kyawawan ayyukan kamala. Allah Ubangiji ya ƙara rayuwa albarka. Allah Ubangiji ya ba mu ikon amsa abin da kuke kira zuwa gare shi na sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Da yawa daga cikin mutanen da zaka ga Allah subhanahu wataala.
A to masha Allah. Wannan dai bidiyo kamar yadda kuka gani, ba daɗi ba ƙari, shine dai bidiyon da aka ga shi Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota ya zo kawo ta'aziyya wato gurin Asadus Sunna, ta'aziyyar mahaifiyarsa. Daga cikin bayanin da muka yi a baya, yana daga cikin abin da ban faɗa ba ma shine shi Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota, bayan kasancewa mun faɗi wasu dalilai da zai iya sa shi Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota ya zo wannan guri ta'aziyya, to baya ga wannan ma akwai maƙotaka da take tsakaninsu. Asadus Sunna maƙocin Mujtaba Mai Ɓarota ne. Sannan Asadus Sunna ɗalibi ne a gidansu Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota, ya yi karatu a gidansu tun kafin ma ya zama ɗan izala ɗin. Ya yi karatu a gidansu Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota, abokinsa ne. Akwai abubuwan da sukan haɗa su har yanzu, duk da dai sun samu bambancin tafiya, to amma har haka wasu abubuwan sukan iya haɗa su. To wannan shine, da haka da fatan Allah ya haɗa kan musulmai, Allah kuma ya ba mu ikon aikata abin da ya zama alkhairi a gare mu. Masu son rabuwan kan musulmai da rashin jituwansu, to Allah ya mana maganin su, kuma Allah ya fallashe su kowa ya gansu. Allah ka samu dace duniya da lahira. Allah ka ji wanda suka riga mu musulmai masoya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka yafe mana kurakuranmu da zunubanmu. Allah ka samu cika da imani in ta mu ta zo. Assalamu alaikum warahmatullahi kuma da share mun gode.